Assalamu alaikum. Wato gwamnatin Najeriya ce a bisa jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta kai wa wato ƙasar Benin Republic, inda ake da babban birnin Cotonou, inda aka yi wannan yunkurin juyin mulki a jiya. Gwamnatin Najeriya ta kai masu ɗaukin in daƙila wannan kuɗin. A lokacin da sojojin nan bisa jagorancin Lieutenant Colonel Pascal Tigri ya jagoranci dakarunsa, a inda suka kasu, suka rabu, wasu suka tafi fadar shugaban ƙasa, inda suka yi wa fadar shugaban ƙasa dari'a, duk da akwai presidential guard, wato masu gadin shugaban ƙasa, sun tsaya tsayin daka ana suna engaging ɗinsu. Amma bisa dukkan alamu su dakarun sojojin wanda za su yi mulkin suna nema su fi ƙarfin wannan presidential guard ɗin. Sannan kuma wasu suka nufi gidan rediyo, gidan talabijin, babban gidan talabijin, a inda kawai suna tabbacin a wannan sojojin da suka tafi wannan faɗin shugaban kasan za su kifar da gwamnatin. Sannan kuma kawai shine sai shi Lieutenant Colonel Pascal Tigri ya ba da bayanin cewa sun kifar da gwamnati kuma sun taking over. Inda suka yi kuskure kenan, ba su riga sun kifar ba kafin yi wannan announcement ɗin, kamar yadda wato a 1990 aka yi wa General Ibrahim Babangida yana shugaban ƙasa, inda wato Major Gideon Orkar, in kuntuna, su ma haka suka yi, inda suka je suka tunkari Dodan Barracks a Lagos, suka yi mata dada. Sannan wato ashe an fitar da wato shugaban ƙasa ta wata barauniyar hanya, shi IBB kenan, a inda presidential guard bisa jagorancin Colonel UK Bello, in kuntuna, suka tsaya aka yi ta ba ta kashe.